Na farko, ba na hito don in yi jayayya da wani ko kore na wani ko kuma cin mutunci wani ko cin zarafin wani ba, amma ni a tsari na siyasance ban gamsu da tsarin yanda shugaban jam'iyya yake gudanar da jam'iyyar APC ba a cikin jihar Zamfara.
Wani ciki ka san shugabancin jam'iyyar?
Eh, da yake tana da bangarora, yan ba iri na da in Allah Ubangiji ya bani ba zan iya haɗa kawunan su. Ina magana wanda an ka sani halastaccen chairman na party shine Tukur Dan Fulani. Ban gamsu da yadda yake jagorancin jam'iyya ba. Wannan shi ya bani dama na in hito in yi wannan takara. Ga wasu sun jagoranci fatin nan, ba su kai ni mu'amala ba, ba su kai ni sanin siyasa ba, ba su hi ni ilimi ba, kuma ba su kai ni ba, sun jagoranci wannan jam'iyya. Ina son in yi amfani da wannan dama, musamman matasa, da su shigo su riƙa min ga wanga aiki, domin idan irin mu ba su samu suna hituwa, su na ƙasa gare mu ba za su samu damar su ma yau gobe a dama da su ba. Na gabatar da jam'iyyar mu ta APC. A bisa ga haka, idan wa'adin shugabanninmu na jam'iyyar APC ya ƙare, zan nemi takarar kujerar shugabancin jam'iyyar APC a matakin jiha.
Wace kasa ce kake ganin shi Tukur Dan Fulani?
A suna da yawa, Alaji.
Kamar wace da wace?
Ai suna da yawa. Ai yanzu bai yiwuwa a ce party chairman, kai yanzu in kana son ganin ina za ka gan shi? Abuja za mu je, duk muna da issue ko wani problem. In yana zuwa, amma zuwa aka yi da shi a koma da shi. Kamar yadda na ce, ba na hito ba ne don cin mutuncin wani ko wani, amma abu in ya kama shi na gaskiya za a haɗe shi. Bai zama jihar Zamfara, ba mu san unhwani ne bai in party yana da problem, ba mu san wanda za mu fuskanta mu kai mai koken jam'iyya ba. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu alaihi karim. Kafin in fara komi, zan yi amfani da wannan dama in yi jaje ga 'yan uwanmu, musamman mutanen gari na, local government ɗina, waɗanda aka yi kidnapping aka kashe wasu, da waɗansu waɗanda bayan Allah da na gani Ɗan Sadau, da kuma mutanenmu na Mafara da wani ibtila'i ya same su, da sauran wurare da harkar tsaro ta faru gare su. Ina musu jaje. Allah Ubangiji tsara gaba, Allah ba mu zaman lafiya. A dalilin da yasa na zo nan, sunana Sani M Sani, kamar yadda an ka sani, wanda yake da muradi ko kuduri na ya tsaya takarar state chairman na jam'iyya mai albarka ta APC. Shine dalilin da yasa na zo nan wurin, ko kuma dalilin da yasa na zo nan wurin shine don in gabatar da wasu saƙonni ko wasu manuhohi. Kasancewa babu wani ɗan takara wanda zai zo yana takara in dai ba har gido za a yi ba, ya zambe da wasu manuhohi da wasu ƙudura zuwa ga jam'iyya ko kuma inda ya tsaya takara. Na farko, ina da capacity wanda ina iya tsaya in takarar state chairman ko national chairman ne, duba da shekaruna ko annabawan da sun ka zo sanda aka fara ba su umarni na su isar da saƙo ya kasance shekara 40. So na ma haura 40, 40 da ɗoriya nake ƙoƙarin in 50 ma nake ƙoƙarin in kai. Abu na biyu, ina da ilimi gwargwado ɗan wanda nake da shi, wanda nake iya representing ɗin party na cikin jihar Zamfara da wajen jihar Zamfara. Abu na uku, ni ɗan jihar Zamfara ne kuma ni ɗan APC ne. So ina da duka waɗanga damammaki da nake iya tsaya in takara a matsayina ɗan jihar Zamfara. Abu na gaba kuma shine, shi kowane ɗan adam in ya hito ga takarar wani abu, yana da manuhohi da ƙudurora waɗanda yake son ya gabatarwa al'ummar da yake so ya jagoranta ko yake so ya zama shugaba a wannan. Duk wanda bai da irin waɗannan ƙa'idoji, ya dai hito ne ba don ya unhwanar da jam'iyya ba ko ya unhwanar da kowane irin kalar movement yake ƙoƙari ya jagoranta. A dalilin haka, ba tare da ɓata lokaci ba, nake son in amfani da wannan dama domin in faɗi ƙudurora na waɗanda na zo da su a rubuce domin in gabatar da su ga al'ummar jihar Zamfara. Abu na farko da nake son in gabatar, Allah ya bani wannan jagoranci, shine haɗin kan jam'iyya ya zama babu ɓangarora ko gida-gida.
Abu na biyu, a ba da damar yawa sabbin masu son shiga jam'iyya rijista a faɗin ƙananan hukumomi 14. Abu na uku, a kafa kwamitin sasanci da kuma haɗa ɓangarorin jam'iyya don kaucewa rabuwar kawuna. Abu na huɗu, tabbatar da kowane ɗan jam'iyya an ba shi haƙƙinsa a dama da shi wurin gudanar da jam'iyya matakin jiha, ƙananan hukumomi da mazaɓu, rumfuna. Abu na biyar, ƙarfafa tsarin demokradiyya wajen bin doka da baiwa kowane ɗan jam'iyya dama na tsayawa takara kamar yadda yake a kundin tsarin jam'iyya da kundin tsarin mulki don kauda tsarin ɗauki ɗora a jam'iyyance. Abu na shidda, tabbatar da cewa kowane ƙaramar hukuma a cikin ƙananan hukumomin jihar nan an buɗe ofishin jam'iyya tare da ayyukan jam'iyya kowane lokaci. Abu na bakwai shine tabbatar da adalci da riƙon amana da kyautata da baiwa 'yan jam'iyya haƙoƙansu. Abu na takwas shine a kiran taron jam'iyya na kwamitin zartawa daga da na gudanarwa akai-akai wanda fatin mai bai. Abu na tara shine tabbatar da biyan kuɗi da kowane ɗan jam'iyya zai biya kamar yadda kundin tsarin jam'iyya ya tanada don gudanar da ayyukan jam'iyya da kuma jam'iyya ta dogara da kanta. Abu na 10 shine mutunta jigajigan jam'iyya da ziyartar su da neman shawarwarin su don ci gaban jam'iyya da kuma ba da shawarwari. Abu na 11 shine kafa kwamitin dattawan jam'iyya domin su zaƙar dattawa a ƙananan hukumomin jihar nan don buɗe jam'iyya. Kafa kwamitin matan jam'iyya domin zaƙulo mata a ƙananan hukumomin jihar nan don buɗe jam'iyya. Kafa kwamitin matasan jam'iyya don zaƙulo matasa a ƙananan hukumomin jihar nan don buɗe jam'iyya. Abu na 12 shine ƙirƙiro da rijistar 'yan jam'iyya a yanar gizo domin sauƙaƙa wa 'yan jam'iyya. Abu na 13 shine yawon rangadi a ƙananan hukumomin jihar nan duk bayan wata 3 don ziyarar gani da ido. Abu na 14 shine buɗe ofishin jam'iyya a yankuna uku da suka ƙunshi Zamfara ta Yamma, Zamfara ta Tsakiya da Zamfara ta Arewa da suke a jihar Zamfara. Abu na 15 shine sake garan bawul da tsari na shugabannin rumfunoni 3,517. Abu na 16 shine zauna a yi bita yadda aka jawo faduwar zaɓe na 2023 da kuma bita yadda jam'iyya ta rasa 'yan takara a shekarar ta 2019 domin kaucewa sake faɗuwa zaɓe. Abu na 17 kuma shi an na ƙarshe shine kuɗaɗen da aka tarawa na jam'iyya za a gina katafaren ofis jam'iyya ba tare da an biya haya ko wani ɗan jam'iyya ya rinka kama mata ba. Waɗannan su ne ƙudurora guda 17. A bisa waɗannan ƙudurora da na zayyana a sama na gabatarwa da jam'iyyar mu ta APC. A bisa ga haka, idan wa'adin shugabanninmu na jam'iyyar APC ya ƙare, zan nemi takarar kujerar shugabancin jam'iyyar APC a matakin jiha. Wannan su ne ƙudurorana da kuma dalilin da sa na shigo domin in gabatar wa mutanen jihar Zamfara domin su san wane ne ni, su san ko menene nake yi jam'iyyance, wanda yake sun sani ba sani ba. Ina so in yi kira ga al'umma, in yi amfani da wannan dama in yi kira musamman ga shugabanninmu, uwayenmu mata, matasa, da su dubi ƙudurorana da manuhohina na ciyar da jam'iyya gaba da tabbatar da cewa tsarin demokradiyya an buga shi yadda ya kamata a buga shi ba tare da son kai ba ko babbar riga. Na ga wasu sun jagoranci fatin nan ba su kai ni mu'amala ba, ba su kai ni sanin siyasa ba, ba su hi ni ilimi ba, kuma ba su kai ni ba, sun jagoranci wannan jam'iyya. Ina son in amfani da wannan dama musamman matasa da su shigo su riƙa min ga wanga aiki, domin idan irin mu ba su samu suna hituwa, su na ƙasa gare mu ba za su samu damar su ma yau gobe a dama da su ba. Wannan shine a ƙudurana kuma shi ya kawo ni wannan wuri domin in gabatar da wannan ƙorafe-ƙorafe da ƙudura.
A honorable, duk da ka ce akwai sauran lokaci wanda su zababbin shugabannin waɗannan jam'iyya suke waɗanda ke jagoranci zuwa yanzu. Ba mu sani ba, ƙila baka gamsu ne da tsarin ko kuma shugabancin waɗanda ke shugabantar jam'iyyar APC zuwa yanzu ba, maybe shi ƙarƙashin shi jagorancin Shugaban jam'iyya Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, kila shi yasa ka ga ya dace ka zo kai ma ka nemi wannan shugabancin jam'iyya, ko dai ka gamsu da jagorancin su dai ka ga ya kamata ne ka zo ka nema?
Na farko, ba na hito don in yi jayayya da wani ko kore na wani ko kuma a cin mutunci wani ko zin zarafin wani ba. Amma ni a tsari na siyasance ban gamsu da tsarin yanda shugaban jam'iyya yake gudanar da jam'iyyar APC ba a cikin jihar Zamfara.
Wanda ciki ka san shugabancin jam'iyyar?
Eh, da yake tana da bangarora, yan ba iri na da in Allah Ubangiji ya bani ba zan iya haɗa kawunan su. Ina magana wanda an ka sani halastaccen chairman na party shine Tukur Dan Fulani. Ban gamsu da yadda yake jagorancin jam'iyya ba. Wannan shi ya bani dama na in hito in yi wannan takara. Wannan kuma ba ka hana mutane su yi faɗi nasu ra'ayi, ba za ka kauce ma irin waɗannan matsalolin ba.
Na sunana Nura Muhammad daga tashar Fara'a TV. Kamar irin bayanan da kai, kamar yanzu idan Allah ya kaddara ka samu wannan matsayi, jihar Zamfara tana daga cikin jihohi wato waɗanda da suke fuskantar rikice-rikice na cikin gida na jam'iyya. Shin ta wace hanya kake ganin za ka bi wurin ganin cewa ka ɗinke wannan barkar da ake gani akwai?
A kusan aidun na zayyana su cikin bayanan da na gabatar from the beginning. Amma abin da yake kawo wannan matsaloli shine lack of leadership, wato rashin shugabanci nagartacce. Domin in ga shugabanci nagartacce, ga girmamawa, ga mutuntawa, ga ganin girman kiman manya da ƙanana, za ka ga duk shugaban da ya zama shugaba yana iya kira kuma yana iya jawo hankali, kuma tun daga manyan mu da ƙananan mu ya zan suna iya sauraren shi kuma su yi abin da ya kamata su yi a matsayin shi na ɗan jam'iyya.
Wace kasa ce kake ganin shi Tukur Dan Fulani?
A suna da yawa, Alaji.
Kamar wace da wace?
Ai suna da yawa. Ai yanzu bai yiwuwa a ce party chairman, kai yanzu in kana son ganin ina za ka gan shi? Abuja za mu je duk muna da issue ko wani problem. In yana zuwa, amma zuwa aka yi da shi a koma da shi. Kamar yadda na ce, ba na hito ba ne don cin mutuncin wani ko wani, amma abu in ya kama shi na gaskiya za a faɗe shi. Bai zama jihar Zamfara ba mu san unhwani ne bai in party yana da problem, ba mu san wanda za mu fuskanta mu kai mai koken jam'iyya ba. Wannan shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka so mu ga mun samu wannan jam'iyya, domin ta yi muna komi, ta yi muna riga, ta mutunta mu, ta daraja mu. To dole mu ma mu ga cewa mun yi mata abin da za mu girmama ta, mu mutunta ta.
Honorable, daga ƙarshe, wani kira gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara na ganin sun goya maka baya?
Eh to, kira da nake da shi shine, na farko su gano siyasa ake yi, kada su ɗauka ita siyasa ba mai yin wani abu sai wanda yake da wani abu. Sometime shine yake kashe mu, shine yake sa mu ta samun matsaloli. Kuma irin wannan abubuwan zaka ga sometime an zaɓi mutum wanda bai da capacity, sai ta kawo shugabannin da za su jagoranci al'umma marasa capacity. To saboda haka nan ina kira ga mutane su goya min, su shigo cikin wannan tsari, su goya baya, musamman matasa, domin wanga tsari zai yi taimakon matasa fiye da kowanne ɓangare cikin ɓangarorin al'ummar da muke ciki. So ina kira ga kowa, da mata da uwayenmu da shugabanni, su zo cikin wagga tahiya su goya min baya domin mu harhaɗo da wannan jam'iyya, mu anshi wannan mulki daga gwamnatin PDP insha.
Idan aka ci gaba da tahiya a haka a jam'iyyar ku ta APC, me kake ganin makomar ita jam'iyyar a kakar zaɓe na 2027 mai zuwa?
Idan mun ka ci gaba da tahiya a jam'iyyance a haka, gaskiya al'amari shine abin da ya faru a 2023, the worst of it will happen. Ma'ana Dauda Lawal Dare wanda muka kallon za mu anshi mulki daga karhe 12 zuwa karhe 1, in ina shugaban jam'iyya na haɗa kan al'ummar jam'iyyar APC. Idan an ka yi sake, an ka yi wargi, to sunan mu sori, jam'iyyar mu za ta faɗi faɗuwa wadda su ba su ma kaiwa 12. 12 ba za a kai ba. Maimakon mu da kayan 12 ko 12 zuwa ƙarfe 1 mun anshi mulki, to su za su kayar da mu kayan 12. Wannan shine gaskiya al'amari.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.